أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Asabar, wadda ya daidai da 26 ga watan Zulka'ada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Yau kuma ya daidai da 24 ga watan 5 miladiya 2025, wadda muka haɗu a wannan masallaci na SAS da ke nan anguwan Tudun Salmanu, wadda muke karatu a cikin wannan littafi da muka ce za mu karanta game da abin da ya shafi kiran sallah da siffofin yin da kiran sallah ya zo a cikin littafin Imam Muslim Abul Hussein Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi, wadda aka haife shi hijira na shekara 204, ya bar duniya hijira na shekara 265. Wadda mun zo mun buɗe babi da malam Imam Nawawi ya ce babu sifatul azan, babi da zai kawo siffofin kiran sallah. Imam Muslim ya kawo isnadi daga kan malaminsa, yake ce qala haddathana Abu Ghassan al-Musma'i Malik bin Abdul Wahid wa Ishaq bin Ibrahim qala Abu Ghassan haddathana Mu'az wa qala Ishaq akhbarana Mu'az bin Hisham sahib ad-Dastuwai qala haddathana abi wa haddathani abi an Amir bin Ahwal an Makhul an Abdullah bin Muhairis an Abi Mahdhura أن النبي الله صلى الله عليه وسلم علمه هذه الآذان: الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. Sai sake dawowa ko me ashhadu an la ilaha illallah, sai da ƙarfi. Na farko yayi na farko da ƙarfi, Allahu akbar Allahu akbar, sai takbira eh me ashhadu an la ilaha illallah yisu a hankali guda biyu. Daga baya kuma ba sai ya sake dawowa kuma ya sake yin ashhadu an la ilaha illallah da ƙarfi da ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya yi su da ƙarfi, sai ya karanta su, ya zo hayya alal salah hayya alal fala, ya yi su wannan so biyu. Wadda Imam Ishaq bin Rahawaihi shi yayi ruwayarsa ta kai har zuwa ƙarshe, cewa me har kabbara na ƙarshe da aka yi Allahu akbar Allahu akbar da la ilaha illallah, duka shi ya rawaito da wannan. Shi kuma Abu Ghassan al-Musma'i iya nan ya tsaya, bai kai zuwa ƙarshe ba. Iya abin da aka koya masa kenan, abin da ya ji na gojensa Imam Muslim. Shi kuma wannan ya ji har zuwa ƙarshe. So a nan abin da yake ciki, kun ga wannan kiran sallah shine ake ce masa me attarji, wanda in an yi takbiratai za a dawo a sake yin wannan abubuwan da yake ciki da abubuwan da yake ciki da sauran abubuwa da ke da alaka na dawowa da za a sake yi na sake yin takbiratai da ake guda biyun nan. So wannan hadisi, kamar yadda muka fara magana a kai, malamai sun yi maganganu daban-daban a ƙarƙashin wannan hadisi da yake ciki. Wannan hadisi daga Abu Mahzura, wasu ka ce masa sunansa Uwais ibn Ma'ayr ala sahih, shine abin da yafi inganci, sunansa Uwais. Yace anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam allamani hadhihi al-adhan, lalle manzon Allah ya koya mun wannan kiran sallah. Imam an-Nasa'i ya rawaito a cikin littafinsa, ya ce annan nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam aqadahu fa allaqani alaihi al-adhan harfan harfan. Manzon Allah ya kira ni na zo kusa da shi, sannan ya koya mun kiran sallah harafi harafi. Ya koya mun kiran sallah mai harafi harafi, ɗaya bayan ɗaya ya koya mun shi a aikace. Na farko ya ce Allahu akbar Allahu akbar. Imam an-Nawawi ya ce hakaza waqa hadisu fi sahih Muslim, haka ya zo a cikin littafin sahih Muslim. Wa fi aksar fi usul al-awwal Allahu akbar Allahu akbar marratayn. Amma abin da yake wasu kuma ba ya zo sauran ruwayoyi wanda ba Muslim ba, ya zo ne da cewa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar so huɗu kenan, maimakon so biyu da aka yi. Wancan ai an yi ne, wannan ruwayan ta zo me Allahu akbar Allahu akbar kadai ne, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar, sai dawo me Sai ya sake cewa ashhadu an la ilaha illallah da ƙarfi da sauransu. To wannan wani ruwaya, ruwayar Nasa'i kuma ta zo ne cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai da yi so biyu da ƙarfi tukunna, sai ya sake dawowa yi me ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai da ke dawo me sai sake yi kuma da ƙarfi, ya ci gaba da inda yake kiran sallan kenan. Imam al-Qadi ya yake cewa waqa'a fi ba'd tariq al-farisiyya fi sahih Muslim. Akwai ruwayoyi da suke misali na littafin Muslim ɗaliban su daban-daban. To akwai ruwaya da ta zo da cewa ya zo da hurhudun ma a cikin ɗaliban Imam Muslim wanda suka rawaito littafin a wajensa. Wa kadhalika iktalafa fi hadisi Abdullah bin Zaid, hatta an yi saɓani a cikin hadisin Abdullah bin Zaid, shi ma shin bibbiyu ne ko kuma hurhudu ne? Wal mashhuru fi tarabbi, abin da yake sananne shine me hurhudu, shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shine hurhudu, shine abin da yake sananne. Wa bi tarabbi qala Shafi'i, Muhammad ibn Idris Shafi'i shi ma abin da ya rajjaha kenan, yace shi hurhudu shine abin da ya shafi kiran sallah. Haka Shafi'iyya akan wannan suke kai. Haka Abu Hanifa, Nu'man ibn Sabit akan wannan yake. Anan malam ya kaddamar da Shafi'i akan Abu Hanifa, amma Abu Hanifa shine gaba da su. Abu Hanifa an haife shi hijira na shekara na 84, ya bar duniya hijira shekara na 150, shekarar da aka haifi Imam Shafi'i kenan. A shekarar da aka haifi Imam Shafi'i, a wannan shekaran ya bar duniya shi Imam Abu Hanifa. Sai kuma Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma yana a wannan akan wannan masaban yake. Imam Ahmad an haife hijira shekara na 156, ya bar duniya hijira shekara na 241, kamar yadda Shafi'i ya bar duniya 204 ko 202, gwargwadon sabanin da malamai suka yi. Shi kuma Abu Hanifa ya bar duniya 150, an haife shi hijira shekara 84, ya bar duniya 150. Shi kuma wannan an haife shi 150, ya bar duniya 204. Wannan an haife shi 156, ya bar duniya 241. To gwargwadon kowanne wayannan shine ake bi, a nan ake gane cewa wane ya alaka da wani, wane bai alaka da wani. In baka haddace shekarun wafayat ba da mauludat ba, to dole akwai matsaloli a cikin karatu. Dole sai ka gane shekara kaza ka haifi wani, shekara kaza ya bar duniya, shekara kaza ka haifi wani. In ba haka ba wani zai zo ya ce ai wani ɗalibin wani ne, kuma ba zai yi ba. To haka ake gane shekaru da ake fahimtar abubuwan da yake ciki da sauransu. To wanda zai ce ma yanzu sai wani ce ma ai ni ina nan lokacin da Sardauna yayi kaza da kaza, sai a ce to shekaran ka nawa? In ya faɗi shekarunsa kawai me za a gane. Amma in ba daidai, in ya faɗa abin da ba daidai ba, yana faɗan shekarunsa za a ce a to ai ba matsala, ashe lokacin da ma kake kaza lokacin kaza ne ma, ashe Sardauna bayan ya bar duniya da shekara kaza kuma ya dawo ya sake yin abu kaza a gaban ka tukunne koma, haka za a gane. Yanzu ne ce ni na san na taba ganin Sardauna, kaga ba zai yi ba, dariya da mu. Yanzu misali ko da Malam Muhammad Gumi, ina nan a duniya lokacin da yake rayu, amma ban taba ganin sa ba. To lokacin shekaru na kaɗan ne dai bar duniya. To kaga wannan lissafi shine ne ana iya ganewa wane ya alaka da wane, wane bai alaka da wane ba, saboda me? Shekaru da ake bibiya. Kuma dole ne sai an kiyaye wannan a harkan karatu. A karatu ba a barin wannan ya tafi, malaman hadisi ba su barin wannan ya tafi. Yasa kowane ilimi yana da abin da ya ginu a kansa, yana da malamai da suka ginu a kansa. Saboda haka kowa yana da dama ya yi magana a fannin da ya iya, amma ba kowa ke da dama ya magana akan komi ba, abin da ke da alaka na addini ko na rayuwa da sauransu. Akwai wanda ya iya harkan siyasa ne zai yi, ko wanda ya iya harkan addini ne zai yi. To haka shi ilimi yana da daraja, yana da mutunci a cikin abubuwan da ya shafi addini da kuma sauran rayuwa. Mujarradin kai musulmi ne bai baka dama kuma kan komai za ka yi magana kan addini ba. Mujarradin kai malami ne to bai baka dama kuma akan komi ma a ilimin za ka yi magana akai ba. So dole akwai abin da ka fi iyawa, akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba. Shine ya ce shine abin da Imam Ahmad ma yake kai wa jamhurul ulama, duka malamai sun tafi cewa me ana yin kiran sallah hurhudu hurhudu ne. Kabbaran farko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wannan ana yi hurhudu ne, ana yin sa hurhudu hurhudu ne. Sai kuma me suka tafi akan wannan maganan. Amma Imam Malik Shi kuma yana ganin cewa shi a yi ɗaɗɗe ne, a yi ɗaya ne farko. Za ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, shi kenan sai ka ci gaba. Me shi ne me shi yana ganin bibiyu za a yi maimakon hurhudu za a yi. Shi ne Imam Malik ya ce wa hatajja bi hadal hadisi bi annahu amalu ahli Madina. Ya ce wannan shine aikin mutanen garin Madina, wa hum a'rafu bis sunna, sun fi sanin kowa sunna. Wa hatajja al jamhur bi anna ziyadatu min siqat. Malamai duka suka ce a wannan ai ƙari ruwaya ce ta me, ta wanda yake amincacce da a karɓa. Wa bitarbi amalu ahli Makka, kuma yin hurhudu shine aikin mutanen garin Makka. Wa huwa majmu'ul muslimina fi mawsim. Kaga musulmai ai suna taruwa duka a duniya. A ina suke taruwa? Ana taruwa a Madina ne. Wani zai iya zuwa ya zo ya aikin haji har ya koma ma bai je garin Madina ba. Ya zo an sauke shi a garin a Jidda, ya je ya yi aikin hajjin sa ya koma garin su, bai je Madina ba, aikin hajjin sa yayi. Hadisin ƙarya ne aka ce wai in mutum ya zo wai aikin hajji in bai je ziyarci manzo Allah ba, wai hadisi wai bai da aikin hajji. Wannan ƙarya ne, hadisin ƙarya ne, bai da asali. Asali makasudin zuwa Madina da ake ana ziyartar masallacin manzo Allah ne, ba asalin kabarin manzo Allah ke zuwa ba. Ba ana ɗaura kaya dan aje ziyartar kabarin manzon Allah ba ne, ana ziyaran ne masallacin manzo Allah ne. In ka je kuma sai baka dama sai ka ziyarci kabarin manzo Allah kamar sallama da Abubakar da Umar. Amma ka ce kai yanzu bar ka ɗaura kaya dan ka je ziyartar kabarin manzon Allah, a musulunci bai yarda da wannan ba. Manzo Allah ya hana, manzo Allah ya hana. Kuma duk duniya ba masallacin da ake kulla kaya a tafi ziyara ya guda uku. Ya halatta ka kulla kaya dan ka ziyarci Baitul Maqdis, ya halatta ka kulla kaya dan ka ziyarci ɗakin Ka'aba, ya halatta ka kulla kaya dan ka ziyarci masallacin manzo Allah. Manzo Allah bai ce me ku kulla kaya dan ku ziyarci kabari na ba, ya ce masallacin sa, masallacin sa ya fada, bai ce me kabarin sa ba. So haka akan wannan matsala an kulla Ibn Taymiyyah a prison ma. Wannan matsala akan ta kawai Ibn Taymiyyah da ya ce ba a ziyartar kabarin manzo Allah, asali masallaci ake ziyara. Kaga ai kowa ya fahimci abin da ake ciki. Sai suka ce ya ƙarya ne, ya ce ba za a ziyarci manzon Allah ba. Saboda haka wasu suka kafirta shi, wasu ma suka ce jinin sa ya halatta, aka ɗebe shi aka kai shi prison akan wannan matsala. Sai ya rubuta littafi musamman akan wannan, ya ce me abin da ya halatta, ziyaran da ya halatta a ziyarci a ziyarci masallatai da ya kamar halatta a ziyarta, da kuma me shin ya halatta a ziyarci kabari ko kuma bai halatta ba.
To ai kabarin wuri ɗaya suke da masallacin.
Eh, misali ai asali kabarin baya cikin masallacin a da.
A yanzu
Daga baya ne misali masallacin ai ya shigo ya hada da kabarin. Amma asali da ma ɗakin na Aisha baya cikin masallacin manzo Allah, daga baya ne aka shigar da shi. Amma ai da kaga me baya daga cikin abin da yake cikin masallacin manzo Allah kabarin manzo Allah, ai ɗakin na Aisha ne. Kuma har yanzu baya cikin masallaci da ake tunani misali shi masallacin ne ya zo ya same shi, ba wai asali an busu na manzo Allah masallaci ba ne.
ɗaki inda ya rasu na
Yawa inda ya rasu ɗakin na Aisha, ana aka busu na Abubakar, ana aka busu na Umar an Khattab. To amma ba wai asali an ɗauko shi an kawo shi masallaci an busu ne shi ba ne kawai. Kuma bayan wannan yanzu in ya mutu sai a kawo shi masallaci a busu ne shi. Bai halatta a yi sallah akwai kabari a masallaci ba, kuma bai halatta a busu na wani a masallaci ba. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba.
a haraba.
Ko a harabar masallaci ai zai kai zuwa ga bautan kabari. Shi yasa kaga ba inda kake ganin ba makabartan da za ga akwai masallaci a cikin ta,
Ya waje.
sai dai ga waje, saboda bai da alaka da cikin makabarta. Hukuncin sa daban, ba a sallah a makabarta. Manzo Allah dab zai bar duniya ya ta addu'a Allah kar ya sa kabarin sa ya zama wajen bauta, kuma Allah ya karɓi addu'ansa. Kana ganda manzon Allah za a riki kabarin sa wajen bauta, akwai wanda za su fara an ba sahabbai ba ne? Sahabbai su za su fara. Akwai wanda ya yi aikin hajji ya tafi tun da yake ma rayuwarsa bai taɓa zuwa garin Madina ba, kuma aikin hajjin sa yayi. Amma ka zo ka ce wa wanda ya je aikin hajji bai ziyarci manzo Allah ba, ƙarya, bai da aikin hajji, ƙarya ne, bai da asali wannan magana. To kaga Imam Malik hujjansa shine aikin ahlul Madina. Anan kuma garin Makka duka duniya ce take taruwa. To jamhuriya suka ce ai inda wannan kiran sallan akwai kuskure cikinsa, ba shine aka ijma'i ba, da an samu sahabbai sun yi masa kalubalance shi akai, da an samu wanda za su kalubalance Abu Mahzura akan wannan kiran sallah. Kun fahimci abu? Duk duniya ce take haɗuwa a garin Makka, kuma yana kiran sallan nan har ya bar duniya.
A wannan wajen. Kaga inda sauran sahabbai da suke taruwa yin kabbarori hurhudu da yake yi kuskure ne, ba shine asali sunnar Manzon Allah ba, wadda tafi shine kabbara biyu, to da kaga me, da sun masa inkari akai. Saboda jamhur ne suka ce ai kaga taruwan sahabbai a garin Makka yana gwada cewa me, ijma'i ne nasu, wannan shine kuma bayan amalu ahlul Madina. Kun fahimci abin? To shi Maliku da ya hujjarsa aikin mutanen Madina, su kuma hujjar jamhur ai Makka tana tara duk duniya ne. Akwai sahabban da tunda manzo Allah ya bar duniya suka bar garin Madina, ba su sake komawa ba har suka bar duniya. Akwai su. Akwai wanda kuma sun bar wajen bayan manzon Allah ya bari da shekaru. Akwai su. Misali, ka ɗauki sahabbai kalifancin Sayyidina Ali dan Abi Talib. Kaga Umar ya yi shekara 13, shekara 10. Abubakar ya yi 2, Umar ya yi 10, Usman ya yi 8. Kaga ka hada shekara nawa? 20 ba? Sannan 10 kai Umar ya yi 20 dai da wani abu. Sayyidina Ali dan Abi Talib shi kaga me ya zo kalifancinsa duka ba a garin Madina ya ba, a Kufa ya je. Ya ɗauki kalifancin duka da komai ya mai da gidan gwamnati ta koma ƙasan Iraki, Kufa, can ya koma da ita. Amma Abubakar a Madina ya zanna, Umar a Madina ya zanna, Uthman a Madina ya zanna. Manzo Allah hadisi ya zo cikin Bukhari yake cewa wasu mutane za su fita daga garin Madina su tafi wasu, ya irga garurukan da za a tafi, yace amma Madina ta fi musu alheri law kanu ya alam. Manzo Allah ya faɗi wannan maganganu. Kuma manzo Allah tunda ya faɗa alamin min a'lamin nubuwa ne, ya faɗi abu kuma abin ya faru kamar yadda ya faɗa. Tabbacin manzon Allah shi Allah ne aiko shi. To kaga sai suka ce hujjansu shine aikin majmu' na musulmai da suke taruwa a mausim na aikin haji, yunkiruna da me walam yunkir zalika adam min as-sahaba, babu sahabi ɗaya da ya masa inkari akai wa gairi da sauransu. Qala al-jami'a fallahu an الرواية التي فيه التربيع التكبير عند مسلم هي التي ينبغي اعتماد عليها. أما رواية da ta zo Muslim ya tabbatar da takabbarori guda huɗu shine abin da yake mai abin da malamai suka ce ya kamata a yi hujja da ita, a ɗauke ta shine abin hujja. Abin da malai faɗa kenan. Haka ya zo a cikin Abul Hussein Ibn Qattan al-Farisi fi kitabi Bayan al-Wahm wal Iham, haka ya faɗi wannan magana cikin littafin Bayan al-Wahm wal Iham. Wannan littafi ne shi da aka yi mai aka rubuta shi game da duk wanda ya wahami ko kuma aka ganin abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ya fassara wannan abubuwan abin da yake ciki. Shi ma littafi ne mai muhimmanci abin da yake ciki. Wa fihi bayan anna kalimatul adhan musanna, kaga me an samu kalmomi na kiran sallah bibbi ne. Wa huwa hadis siyaqi Muslim riwayat Amir al-Ahwal amma Kahul an Abi Mahzur an Abi Mahzur an Abi Mahzur min riwayat Hisham ad-Dastawai, daga Hisham bin Abdullah ad-Dastawai, daga Ma'az bin Ma'az al-Anbari mahaifinsa. Wa sahih ala Amir al-madhkur hadha al-hadith innama tarbi' at-takbir huɗu ne shine fi awwal adhan a farko. Kaza rawahu Amir al-mazkur jama'atun minhu Affan, kuma da yawa jama'a sun rawaito wannan maganan cewa hurhudu ake yi, irin su Affan bin Muslim da Sa'id bin Amir da Hajjaj ash-Sha'ir da warahu an haula sun rawaito daga wannan, daga Al-Husayn bin Ali. Zakarahu zalika Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan magana. Wa bidhalika yasahhu fihi kaunu al-adhan 19 kalimatin. Saboda kaga me, kalmomin kiran sallah guda 20 ne, a guda 19 ne. Kalmomin kiran sallah guda 19 ne, ka irga suka gani. Allahu akbar, Allahu akbar guda huɗu. Ashhadu an la ilaha illallah guda nawa? Guda huɗu. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah guda me biyu, wannan ma biyu. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah biyu, ashhadu an la ilaha biyu, kaga huɗu su ma. In ka hada da wancan nawa zai kama? Kaga takwas kenan. Hayya ala sala biyu, kaga me da hayya ala fala, kaga su ma huɗu. In ka hada 12. Sai Allahu akbar, Allahu akbar na ƙarshe sha nawa? 14. Sai la ilaha illallah 15. To in ka koma in ka ɗauko mai tarbi sai ka samu mai shine zai baka daman, shine mai in ka koma mai tarji kenan zai baka cewa guda mai guda 19 ne, shine da dai abin da suka faɗa a ciki. Wa qad yaqa fi ba'd ruwayat kitab Muslim hadha al-hadith murabbi'an, kuma ya zo wani ruwaya cewa mai hurhudu ne. Wa hiya allati yanbaghi an tu'addu sahihan, shine ya kamata a ce sahihi ne. Wa qad saqa al-Bayhaqi fi kitabi min ruwayat Ishaq ibn Ibrahim. Imam al-Bayhaqi ya kawo cikin littafin sa Dalailin Nubuwa yake a cikin ruwaya daga Ishaq bin Rahawayhi, daga Ma'az bin Hisham an Abi Hisham ad-Dastuwa'i bitakbir marabba, da kabbarorin nan guda huɗu. Summa qala al-Bayhaqi, Imam al-Bayhaqi ce akhrajahu Muslim fi sahih, ya rawaito a cikin sahih nasu, wa Ishaq bin Ibrahim ahadu min rawa anhu Muslim, kuma shi yana ga cikin wanda me Imam Muslim ya rawaito masa hadisi, shi Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali, daga Ma'ad bin Hisham, daga mahaifinsa ad-Dastuwa'i. Wa Ishaqa marwiyin an Muslim wa huwa adhan murabbi, kiran sallah bibiyu hurhudin nan. Fa'alam zalika fa'allama zalika antaha kalam Ibn al-Qattan. Wannan shine maganar ya ibn Sa'id al-Qattan abin da ya faɗa. Tambaye malai ce qala al-Azhari fi at-ta'zib qawluhu al-musalli Allahu akbar, cewa mai kiran sallah mai sallah ya ce Allahu akbar akbar, ai kadhalika qawlul muazzin fihi qawlani. Cikin magana ahaduhuma anna ma'anahu Allahu kabir, Allah maɗaukaki ne mai girma ne shi. Fa wada af'al al-mawdu'i fi'lan ka qawli Allah ta'ala wa huwa ahwanu alai, ma'anahu ay wa huwa hayyinun alayhi, ma misalu qawlu Ma'in ibn Husan. Wa taqulu al-arabi al-mar'u bi asghar aw bi saghir wa huma qalbun wa lisan. Sai a ce ai mutum yana da me abu daban, wannan ma fa shi yana shiga, shi yana shiga nan. To shine abin da yake ciki da sauransu, abin da malamai suka faɗa a kai da sauransu. Sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah bil fatah al ha'i mudari'i shaida ay kalim ka ilm. Qala al faris ash-shahadatu kabarun qati wa qad shahida kal ilm wa qarib. Kaman ka ce wani mai ilimi ne mai karamci ne, shine ay Allah ilaha illallah ay a'lamu wa ubayyin wa min zalika shahadatu shahidin. Cewa me in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kana cewa me na saida na sani cewa me Allah shine abin bauta, bai da abokin tarayya, shine abin bauta, shine abin da yake ciki. Wa qad bayyana lahu alamul kabru alladhi indahu. Wa qala Ibn Manzur ash-shahadatu khabarun qati'un taqulu minhu ay shahida ar-rajulu ala kaza, a ce ai wani ya shaida akan, ya shaida akan kaza, ya shaida akan wani abu. Wa rubbama qalu shahida ar-rajulu bi kasri al-ha'i litakfif, qala al-aknaf akfash. Wa qawlu ashhadu bi kaza ay ahlifu, ina shaidawa ina rantsewa cewa wallahi kaza kaza ne. Wa qala Abubakar al-Anbari fi qawli al-mu'azzin ashhadu an la ilaha illallah, ya ce a'lamu an la ilaha illallah. In kace ashhadu an la ilaha illallah, mai kiran sallah me ya ce? Ai na ina saidawa cewa me na sani cewa me Allah shine abun bauta, ba da abokin tarayya. Ai wa ubayyinu annahu anna wa ubayyinu an la ilaha illallah, ina bayanin cewa eh Allah shine abun bauta. Wa qawluhu ashhadu anna muhammadar rasulullah, in kace ashhadu anna muhammadar rasul, ai wa ubayyinu anna muhammadar rasulullah, kuma ina bayanin cewa me manzon Allah shi Allah ne aiko shi, Muhammadu inna manzon Allah ne, Allah ne aiko shi. Ai shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Qala Abu Ubaidata, Abu Abi Ubaidata yake ya ce shahidallahu ai qadallahu, Allah ya kada ya hukunta ya mai kaddara wa bai cewa mai sani Allah ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Wa haqiqatu ilmun lahi wa bayanul lahi, kuma shine sanin Allah da kuma bayani akai. Lianna shahadatu huwa al-alimu alladhi bayyana ma 'allamahu, wallahu qad dalla ala tauhid bi majmu'i ma khalaqahu, kuma Allah ya bayani game da tauhidin duka abin da ya sa ya halicci bayi akan abin da yake ciki. Fa bayyana annahu la yuqaddiru ahadan an yusanna shay'an wahdahu mimman ansha'a, wa shahida al-mala'ikatu lima a'abahu min a'zami qadratihi, wa shahida wali wala ilmi bima sabata, kuma shine abin da yake tabbatacce da malamai suka sani abin da yake ciki cewa Allah mai shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sai kaga me sai aka kawo ulul ilmi, masu ilimi, ba kawo wanda ke ba masu ilimi ba, abin da ke tabbatar da cewa me darajan abin da yake ciki da sauransu. Cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah summa ya'udu, sai ya koma na biyu sai ya sake kawowa. Wani ruwaya ta zo, ruwaya ya zo daga Abu Dawud, Suleiman bin Ash'as a cikin sunan nashi yake cewa da isnadi ingantacce daga Abu Mahzura, daga ɗansa zuwa kakansa yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, allimni sunnatul adhan, ka koya mun sunna na kiran sallah. Fa massa maqadam ra'sihi, sai manzon Allah me ya shafa nan goshinsa. Akwai ruwaya da ta zo ya ga manzon Allah ne suna da ɗan yawa haka suna tare. Abu Mahzura ne daga cikin wanda ya fi kowa tsanan manzon Allah kamun ya musulunta. Sai ya ga manzon Allah suna tare da wasu, Yana tafiya, su kuma sun gan shi irin ana izgilin nan, kamar yanzu wani ya ga ustaz ya ce ya ustaz, ya dan karmasa murya dan izgili da sauransu. To sai ya ga shi ya ga manzo Allah sai yana irin izgilin, sai suna wasa suna izgili, sai yana kiran sallah, sai yana yin kiran sallah, sai manzo Allah ya ji muryarsa. Da manzo Allah ya ji muryarsa sai ya zo ya dafa kirjinsa, sai ya shafa goshinsa ya ce ya Allah ka buɗe masa kirjinsa ka fahimtar da shi. Ya ce daga ranar bai sake jin wanda yake so sama da manzon Allah ba, jin wani wanda ya fi so a duniya kuma kamar manzon Allah ba. Sai ya musulunta a lokacin. Da ya musulunta sai manzo Allah ya shafa goshinsa haka ya ce a cikin ku, sai da manzo Allah ya ce a cikin ku waye ne ke kwaikwayon mun nan ma, aka ce ai gashi nan. Sai manzo Allah ya shafa kirjinsa ya shafa goshinsa haka, sai ce mi, sai ce taqulu, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai masa ƙwaya hurhudun nan. Tarfa'u bihi sautak, manzo Allah ce ka daga sautinka. Summa taqulu, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Tukaffif biha sautak, manzo Allah ce ka sauƙaƙa sautinka a nan. Summa tarfa'u sautak, sai ka sake daga sautinka bi shahadatu ashhadu an la ilaha illallah, sai kai shaida me, sai ka kawo wannan ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya kai bibbi wannan, sai kai hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, sai kai wannan ma guda bibbiyu. In kai fa in kana salatu subhi, sai manzo Allah ce masa in ya kasance sallan asuba ne, kunta sai ka ce as-salatu khairun minan nawm, sai ka faɗi wannan kalma. To malamai sun yi saɓani, shin wajen as-salatu khairun minan nawm me zaka faɗa a ciki kai mai jin kiran sallah? Saboda ita kalma ce ghariba wadda duk a cikin kiran sallah bayan asuba ba abin lokacin da ake yi. Kuma sannan an yi saɓani, shin a wani kiran sallah ake faɗan as-salatu khairun minan nawm? Kiran farko ne ko kuma kiran ƙarshe?
Farko ne don saboda ana tada mutane ne daga bacci.
Wannan ba mai hujjarka.
Saboda lokacin ana zaton mutane suna bacci, to ana sanar musu cewa
Wannan zato ne, ana magana a karance.
lokacin.
A karance mai hujjarka shi ake magana. Shi yasa an yi saɓani da yawa kai. Malikiya suna ɗaukan cewa wasu ana yin as-salatu khairu minan nawm a farkon lokaci, a ƙarshen kiran sallah ne. Wasu suka ce ana yin ta ne a farkon kiran sallah. Su amma an ka ɗauki yanzu misali Hanabila, su a wajensu ana yin ta ne a farkon kiran sallah. Saboda haka in ka je ƙasar Saudiya yanzu dukkansu suna yin ta ne a farkon kiran sallah, babu saɓani. In ka je Sudan ma duka haka ake. To amma illar mu a nan sai ya zama wani masallacin sai su yi a farkon lokaci, wani kuma sai su yi me a ƙarshen lokaci. Mu ba mu da wannan.
Ai malam, ƙarshen lokaci mutane.
A rashin sanin, misali rashin abin da ya shafi haɗin kai ne. Amma in yanzu an tattauna, malamai suka zanna, masana ilimi a ƙasan sai su tattauna me ya hujja. Abin da ya fi hujja shine ya ce to hujjanmu muna ganin tarji'in mu abin da muka rajjaha a yi as-salatu a ƙarshen kiran sallah. To saboda haka me duk wanda yake da magoya ba sai sanar duka ko ina, jama'a kowa ya dinga yi daga yau as-salatu khairun minan nawm a ƙarshen kiran sallah. Kaga ba za a samu iskali ba, kaga ba za a samu matsala ba. In aka ce a an yi ijma'i hujjojin wanda suka ce a yi a farkon lokaci shi yafi, to sai a ce to duka yanzu ko ina a Najeriya an sanar a dinga yi a farkon lokaci, shikenan an huta. Amma wanda ya a farko yana da hujja, wanda ya ƙarshe ma yana da hujjan tafsirin da ya na hadisin. Amma al'aslu an samu wannan as-salatu khairu minan nawm Bilal ne ya fara yin ta, sai manzo Allah ya tabbatar da shi akai. Kuma tafsirin ta yana fassara cewa me maimakon ku tashi ne ku yi sallah ya fi muku bacci da kuke yi. Sai suka ce to ai adan ai sallan dare ne. Suka ce a to ai wannan ita sallar dare ba wajibi ba ne, ya za a ce tashi mutane zo su yi sallah? Sai aka ce to ai wanda suka ce a ƙarshe ne, sai suka ce to ai kaga saboda me, ai lokacin shiga sallah yayi ne, alfijir ya fito, saboda ka yi as-salatu kai mun dan ka tashi kai ne kai rakata na fajir ka zo masallaci, dan ka zo ka samu jami'i ne. Ka fahimci abu?
Na aka maka lamu.
Ka fahimci hujjan? Kaga a nan yanzu a nan waye zaka kore a ciki? Kaga nan ba wanda zaka kore. Shi wancan ya ce ma sallar ai asali na daren ba wajibi bace.
Shi Bilal ai shi ke fara kira kafin.
Eh? A'a, wannan a'a, Abu Mahzu, wancan abin Ibn Umm Maktum. To ai wannan kuma kiran sallar a iya Ramadan ne. Iya Ramadan ne. Iya Ramadan ne. Saboda haka duk kiran sallar tsakanin Ibn Umm Maktum da Bilal a Ramadan ne suke wannan. A Ramadan ne Bilal zai kira a farko, Ibn Umm Maktum zai kira a ƙarshe. Amma ana maganan wanda ya ce, kaga wanda suka ce hujjarsu ai ba wajibi ba ne sallar da na daren. Saboda haka suka ce wannan bara a farkon lokaci ba. Wanda suka ce a ai dai dan kar mutum ya gafala ne. To duk wannan ne saɓani ne da me malamai suka dinga kai kawo, kuma ba wani wanda zaka ce shi yayi dan bid'a ne shi akan wannan. Duk wanda mutum ya ɗauka yayi shikenan. Amma al'aslu hujjoji da komai sun fi tabbatar da cewa me ana yin sa ne a farkon lokaci. Amma duk wanda mutum yayi ba za ka ce masa ya zama ya wuce gona da iri akai ba da sauransu. Shine me?
Malam, assalamu alaikum malam.
Na.
Na hukuncin masu kiran za ga wasu ƙarfe 3:30.
Eh, wannan wasu.
Ba azumi ba ne Ramadan.
Eh, wani yana yi saboda danye. A wannan ba matsalar komai. Amma ba zai kira ba kuma ya kunna wani abu ya hana mutane bacci. Bai dace ba.
Ai suna kunna wani.
Bai halatta ba gaskiya. Ka tashi ka kira sallah. Sannan yasa ko da sallar tahajjud da ake yi, ya kamata in za a yi misali da daddaren nan sai a rage speaker ko kuma a kunna speaker ciki kadai. Saboda me? Za ka shiga hakkin wani, tunda wannan sallar ba wajibi ba ce, ita ana yin ta ne nafila ce, ita tahajjud da ake a masallaci. Sannan kuma kaga ita tahajjud ɗin nan wasu suke cewa wai ai ya halatta su yi tarawih amma ba su halatta a yi tahajjud ba. To dan Allah, in ba rashin dubi da abin da yake na hujja ba, da tarawihi da tahajjud da qiyamul laili da qiyamul Ramadan duk abu ɗaya ne, suna ne kawai bambanta, duk abu ɗaya ce. Kuma hadisai sun tabbata daban-daban. Manzo Allah ya yi sallan daren ba a Ramadana ba ma jami'i, ya yi su jami'i ba a Ramadana ba. Kuma hadisai tabbatattu, hadisan Jabir dan Abdullahi ya zo da hanyoyi daban-daban. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya zo, manzo Allah ya yi sallah da daddare, Abdullahi dan Abbas yana tare da shi, ya je gidansa ya kwana. Manzo Allah ya ɗauko, manzo Allah ya shiga bayan gida, Abdullahi dan Abbas ya ajiye masa buta na ruwa. Da ya zo ya ɗauka cewa ya ajiye ruwan, aka ce Abdullahi dan Abbas ne ya masa addu'a, nan ne ya masa addu'a mai Allahumma allimhu wa faqihu fid din, ya masa addu'a wannan lokacin. Da manzo Allah ya zo zai yi sallah, sai ya tsaya gefen hannun daman, hannun hagun ɗinsa, sai manzo Allah ya juyo da shi ya dawo da shi gefen hannun dama ta bayansa. Wannan nafila ce manzo Allah yake yi, amma Abdullahi dan Abbas ya bi shi, jam'i ne aka yi. Shin wannan zaka ce ba tahajjud ba ne, ba cikin dare aka yi ba? Manzo Allah ya zo wata rana yayi sallan nan, sahabbai suna masallaci suna bin shi, shi kuma na cikin gida na sallah. Daga ɗakin na Aisha suna jin karatunsa da komai, suna bin shi. Kuma ya shigo masallaci yayi so biyu. Manzo Allah ya ce ya ji tsoron kara wajabta mutane ne. To da bayi nan kuma Umar dan Khattab an yi sitam akan cewa duk abin da ya sunna ce, kuma shi ya tabbatar da an yi tahajjud. Kai ishan ma kanta manzo Allah wata rana ya bata da dare nisa tukunna aka zo aka yi ta, ya ce labaran ka ne tsananta wa mutane. Mala akwai hujjoji daban-daban da ke tabbatar da cewa tahajjud ɗin nan halal ne a yi shi. Wanda ya ce bid'a ne bai da hujja ko ɗaya wallahi, ko hadisin ƙarya bai da shi. In ka ce a'a ai ba taɓa samun sahabbai sun yi ba, ƙarya ne, sahabbai sun yi. Sai dai in son zuciyarka kai wannan ra'ayin bai ma ba, kana ganin zaka bi wani shehunka da kake gani shi ya dace ka bi, shikenan sai ka ci gaba da ra'ayinka. Amma ba za ka zo ka bid'antar da abin da sahabbai suka yi ba. Abin da Umar ne za ka ce bid'a ne. Kuma abin da ya tabbata manzo Allah yake cewa yin sallah a ƙarshen dare yafi daraja, yafi lada ma. Hasali inda za a bar tahajjud din ma in za a yi, a bar ta ƙarfe 3 a zo a yi. Karfe 3 zuwa 4 a tashi, ko a ce ƙarfe 2:30 zuwa 4 da 4 da me 4 a tashi. Saboda manzo Allah ya ce me, Allah yana saukowa sama ta ɗaya lokacin da dare Ya raba sora kaɗan, hina ya baka sulusul layl akhir, lokacin da dare ya zama ƙarshe. Kuma me manzo Allah ya ce? A lokacin mala'iku suna shaidawa. Kaga me ke gwada? Hujja ce. To amma saboda ka san abu ne da sai a hankali na son zuciya da rashin mutunta abin da yake na karatu da sauransu. To ana yin as-salatu khairu minan nawm gurgurdan inda aka malamai suka yi hujjar da yake ciki. Zada fi riwayati wa allamani iqamatu marratayn marratayn, kuma ya ce manzo Allah ya koya min iqama so biyu biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasul. An yi ana yin haka ma yinda zaka yi kiran sallah biyu, ana yin iqama ma biyu biyu. Ashhadu an Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka la ilaha illallah ƙwaya ɗaya. Takbiri na ƙarshen ita ma ƙwaya ɗaya ake yin ta, kamar yadda ake kiran sallah haka ake yin ta. Ita ma iqama ce kuma tabbatacce ne, ruwaya ce ta zo a cikin Sunan Abi Dawud. فتبين بهذه الروايات المراد بالعودة هنا أن يعود إلى رفع الصوت بعد كففها. Kaga me zai dawo ya sake daga sauti ne abin da yake ciki. Wa hadha huwa al-musamma bit-tarji, ita ke ce mata tarji. Wa huwa an yatakaffafa as-sautu bi shahadatayn, shine abin da yake ciki. Fa yaqulu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, yayi wannan abin da yake ciki da sauransu da abin da yake ciki. To mas'alolin da yake cikin wannan hadisi, mun samu cewa an ga sufan kiran sallah, wa huwa mazkurun fil hadisi, wa qad sabaqa annahu waqa aksar nuskatin, ya zo abin da yake ciki bit takbir. Wa minha mashru'iyyat at-tarabbi bil adhan, ya zo a cikin me an samu ana yin hurhudu a kiran sallah. Wa fi khilafi sayati bayanuhu fi mas'alati tali insha Allah. Wa minha bayanu fadlu an Abu Mahdura, an samu falalan Abu Mahdura haisu laqanahu annabi sallallahu alaihi wasallam al-adhan bi nafsi. Kaga manzo Allah ne ya koya masa kiran sallah shi da shi. Kaga wannan falala ce ta mafi girma, a ce manzo Allah ne ya koya ma mutum abu, to akwai wanda ya fi shi yawa? A ce ka koyi abun a gaban manzon Allah kuma ka yi ya gani ya ji, ai kaga ba wanda zai isa ya ce me ya fi ka iyawa da sauransu. Wa mas'alatu rabi'a fi al-ikhtilaf ahli ilmi fi hukm at-tarji. Malamai sun yi saɓani game da tarji'i a kiran sallah kamar inda muka faɗa. Qala an-Nawawi fi hadha al-hadith hujjatun bayan bayyanat wa dalail al-wadiha li mazhab Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa jamhur ulama. Mazhaba na Imam Malik da Shafi'i da Ahmad da jamhur ulama anna at-tarji fil adhan sabitatun mashru'iyya, cewan dawowa da ake yi na kiran sallah, in an yi Allahu akbar Allah ayi a hankali a zo a sake dawowa a sake yin nan, wannan ma tabbatacce ne, ya tabbata manzon Allah ya an yi a gaban su kuma shi ya koyar da shi ma. Wa huwa al-audatu ila shahadatayn marratayn bi sauti saut bi raf'i sauti, da daga sauti, ba da an qawli marratayn bi takfif sauti, bayan ya faɗa. Wa qala Abu Hanifa wal Kufiyin, Imam Abu Hanifa da mutanen Kufa suke cewa me? La yashra'u tarji, su a wajen su bayin tarji. Alaman bi hadisi Abdullahi bin Zaid, su a wajen su hadisi Abdullahi bin Zaid fa innahu laysa fihi tarji, a cikin sa babu dawowa. Wa hujjatu jamhur hadha al-hadith sahih wa ziyadatu muqaddamun ma'a anna al-hadith Abu Mahdura hadha muta'akkirun ala hadith Abdullahi bin Zaid. Amma suka ce to asali hadisin Abdullahi bin Zaid ya riga na Abu Mahdura, sai suka ce to su suna wancan, wannan can ai ya riga tukuna daga baya Abu Mahdura. Suka ce to a su a wajen suke kai suna kan wancan, shine sunna mai a kan abin da yake ciki. Abu Mahdura, hadisi Abu Mahdura sanata samina min al-hijra, a shekara na 8 ne bayan hijira, ba da Hunaini, bayan an yaƙin Hunaini. Wa Abdullahi bin Zaid fi awwal amri, a farko shi kuma kai. Wa qad ikhtalafa ashabu yani shafi'iyyah fi tarjih, hal hiya rukunun yasahu al-adhan illa bihi aw huwa sunnatun. Shafi'iyya sun yi saɓani, shin rukuni ne a cikin kiran sallah tarji'i ko kuma ba haka ba ne? Shin in an yi babu shi kiran sallah yayi ko kuma sunna ce? Laisa rukunan, suka ce ba rukuni ba, ta lau taraka asahha al-adhan, in mutun ya bata ma kiran sallah sai yayi. Futuhu kamalul fadila, amma dai me cikan falala ta kubuce masa ala wajhihi a wajen su. Wal asahhu indahu anna sunna annaha sunna, wa qad dhahaba jamhurun min al-muhaddisin wa ghairi ila at-takayyir bayna fi'l at-tarji' wa tarkuha. Malaman hadisi duka sun tafi cewa me wadda kai duka yayi, in kai wancan yayi, in kai wannan ma yayi, duk wadda kai baka da kalubalen komi a akan abin da ke ciki. Qala jami'a fallahu an qad alimtu anna liraji ma dhahaba ilayhi jama'atun min al-muhaddisin min at-taqyir li sihhati kulli man tarajja'a. Saboda me? Duk wanda mutum yayi saboda ingancin abin da ya zo a ciki da sauransu. Wa minha ma akhrajahu al-musannif rahimahullahu ta'ala, ciki wanda malamai suka rawaito, Imam Muslim ya rawaito. Wa minha ma rawahu at-Tirmidhi hadith Bushayr bin Ma'ad al-Basri حدثنا إبراهيم بن عبد العزيز بن عبد اللطيف بن عبد الملك بن أبي محذورة قال أخبرنا أبي وجدي جميعا عن أبي محذورة أن الرسول صلى الله عليه وسلم أقدم وعلقني عليه الآذان حرفا حرفا. Manzo Allah ya ce manzo Allah ya bijiro ya kawo ni kusa da shi kuma ya koya min kiran sallah harafi harafi. Qala Bushair qultu lahu, sai nace masa a'ad alayya, ka sake karanta mu mana inji. Fa wasafani al-adhan bit tarji, sai ya koya min kiran sallah mai da tarji din abin da yake ci. Qala Abu Isa, Abu Isa Muhammad ibn Sarwata ibn Duhaki Sulami al-Bugi, Imam an-Nasa'i, Imam Tirmidhi yake cewa hadisi Abu Mahdura fil adhan hadisun sahih, hadisi ne ingantacce. Wa qarrabahu anhu ghayra wajhin wa alayhi li amal Makka bi Makka wa qawlu Shafi'i intaha. Yace kuma wannan hadisin shine abin da mutanen Makka suke aiki da shi, kuma shine abin da Imam maganin Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i, cikin mutanen da suke shi ma Ahlul Baiti ne, Imam Shafi'i Ahlul Baiti ne shi. Cikin wayannan mutane mazahibul arba ɗin nan shi ɗaya ne Ahlul Baiti. Shi yana da alaka da jinin gidan manzo Allah shi Imam Shafi'i. Kuma duka shekaru da ya bai fi shekara 56 ya ba a duniya. Sun kai lissafi ko 54 kai. An haife shi hijira shekara 150, ya bar duniya 204. Kaga shekara 50 ne da huɗu a duniya. Kuma cikin manyan mahaddata da aka yi a duniya Imamu Shafi'i. A lokacinsa cikin wanda zaka irga wanda ya yi ruwaya daga Imam Malik duk cikinsu babu wanda ya kai shi, shine mafi a'ala. Ya rawaito hadisi ƙwaya ɗaya da aka rawaice shi daga Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Imam Malik, Nafi, Abdullahi dan Umar. Wannan hadisin ƙwaya ɗaya aka rawaice shi game da abin da ya shafi mai haramcin yin harkan kasuwanci na abin da ya shafi mai na jahiliya suke yi, cewa za ka sayi dabba ne, amma dabba ga ta nan tana da ciki, wadda take da cikin ba ita ba yar cikin ka saya ba, a'a, yar cikin sai ta girma ta aihu wannan jikar ka saya. Ga dabban tana tsaye amma jikar ta ka saya. Hablul habla, a hablul habla suke saya.
Ci gaba ya dai ko?
In kana da tinkiya tana da ciki, sai tinkiyan yanzu da ku yi ciniki da wani, ba yar da za a haifan ka sayar ba, a yar da wacce aka haifan za ta haifa ka saya, sai ka biya kuɗin. Eh, jikan wannan ɗin wanda take raya ka saya.
Amma yanzu malam ana haka.
A haramun ne musulunci, ai jahiliyan kenan, jahiliya ce. Manzo Allah ya haramta wannan, haramun ne, shine hablul habla. Kaga wannan shine ƙarshen jahiliya da za gane su a wajen su ba komi ba ne. Za a zo ga raƙuman nan tana da ciki, ba yar cikin kasiya ba, a jikan ta kasiya, jikan wadda take ɗayan kasiya, wacce take cikin ita an haife ta, ita ma ta aihu, to yar da ta haifan ita kasiya, shine aka rawaito.
In ba ta zo ta haihu ba kuma.
A wannan kuma duk lissafin ka ne. Wa minha ma rawahu Abu Dawud fi sunani an Abu Mahdura wa qad taqaddama qariban. Wa minha ma rawahu Abu Imam an-Nasa'i wa Abu Dawud ibn Majah an Abi Mahdura. Allamani nabi, allamani Rasul sallam a'adhan fa qala Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ya zo kaga Imam Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito cewa yayi takbirin nan ƙwaya huɗu ne yayi su a farko, sai wannan tarji'in da yake ciki. Qala al-allamatu Mubarak Furi, al-Mubarak Furi wannan babban malamin tarihi na Indiya ɗin nan yake cewa wa ujiba hadha ar-riwayat man lan yaqul bit tarji bi ajwabin kulluha makdushun wa wahin jiddan. Yace ina ba da hujja cewa ina ba da ansa ma wanda yake cewa in a kiran sallah babu tarji'i, cewa babu dawo wannan, duk ruwayen da suka zo akwai kuskure a cikin su in ba mai tarji'in ba, abin da ya faɗa kenan. Fa minha ma zakarahu ibn Muhayyib fi Fatawil Qadir qala rawahu at-Tabarani fi al-Awsat an Abi Mahdura yaqulu allaqani alayhi rasul sallam al-adhan harfan harfan. Yace manzo Allah ya koya min kiran sallah, ya nakalta mu harafi harafi. Ya zo a cikin mishka sharh al-Maraqa sharh Mishkat haisu qala wa fihi adamu zikri fi hadisi la yaqudu ma'aradan, baya dawowa, lianna man hafiza hujjatun ala man lam yahfiz, hujja ce wanda bai ruwa wanda yi. Wa minha ma qalahu at-Tahawi innahu yahtamilu at-tarjih inma kana la lianna Aba Mahdura lam yabda bidhalika sawtahu ala ma arada an-nabi sallallahu alaihi wasallam minhu. Wasu suka ce ai ba a yin tarji'i saboda me? Ruwaya ta zo cewa manzon Allah da yake koya ma Abu Mahzura Bai yi daga sautinsa ba ne a na farko a na wannan ashhadu an la ilaha illallah din sosai, shi yasa manzo Allah ya sake dawowa ya koya masa. Kun ji wani magana kuma. To kaga wannan shine abin da yake wani ya ɗauka haka, wani ruwayar da ta zo masa wannan ne. To saboda kaga in ya zo ya kore cewa babu tarji'in, ba za ka ce masa akwai ba, sai ne ka tabbatar me. Shi yasa malai ce wanda ya haddace hujja ne akan wanda bai haddace ba, ya faɗi wannan hujjar. Imam Tahawi ya kawo wannan magana ne a cikin littafinsa Mishkil al-Asar. Haka lafsu fil hadis wa hadha at-tawil mardud, amma wannan tawili ne ba ake mai da shi. Wa in waqa'a fi riwayati Abu Dawud summa arji fa mudda min sautika, amma ya zo mi Abu Dawud ya ce manzo Allah yake ce ka dawo ka daga sautinka bi ziyadatil lafzi summa da summa, wal lafzu hakaza qul Allahu akbar Allahu akbar, ya kawo masa wannan abin da yake fa ma'anahu qawlu summa arji fa madda sautika, ka dawo ka daga sautinka, summa ay akfif sautaka bi shahadatayn marratayn marratayn summa arji fa madda sautika. ورد ويرد هذا التاويل ايضا ما رواه الترمذي باسناد عن ابي محذوره بلفظ ان علمني النبي صلى الله عليه وسلم 19 كلمات. Yace manzo Allah ya koya min kiran sallah kalmomi guda 19. Kaga in ka irga inda tarji'in zai baka guda 19 ne daidai. Wal iqamatu 17 kalimatin, iqama kuma ba guda 17. Ta ina aka samu guda 17? Inda aka samu sauƙin biyu hudun da babu a ciki, a biyun da babu a ciki, wa'ancan biyun da babu shine mai tarji'in da yayin nan. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, in ya ce me ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah shine wanda babu a cikin wa'ancan guda hudun da babu, wa'ancan ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna muhammadar rasulullah guda biyu hudun nan da yayi su a ciki, wanda yayi su a ƙasa sauti da ƙasa, su ne babu su a cikin iqama. Shi yasa aka rage shi. Ai yana yin iqamar sa, yana yin su inda ake kiran sallah ne. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah hayya ala falah, qad qamat as-salatu qad qamat as-salah qad qamat as-salatu qamat as-salah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan takbirin sai kai ƙwaya ɗaya. Haka yake shi, haka yake kiran sallah, haka yake iqamar sa. Kun fahimci abin shine?
Amma yanzu ana yankewa.
Eh, a'a, duk wanda ba a yanki, in an yankin yayi, in ma wancan nan aka yayi. Ina so ka gane cewa me duk wanda mutum yayi bai da matsala ne, shine abin da ake rajjaha. Ba wai ana ganin in ka ji wani yayi ka ce yayi kuskure da sauransu ba, da shine. Wa minha ma qalahu Ibn al-Jawzi fi at-tahqiq, ay anna Aba Mahzurata kana kafiran qabla an yuslim, falamma aslama wa laqiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam adhan. Ai aka ce ai da asali shi ba musulmi ba ne, bayan manzo Allah ya bayan ya musulunta ne manzo Allah me ya lakanta masa kiran sallah. Ya ce to ai wannan shahadan da yayi na kira na shigansa musulunci ne guda biyun, wannan kuma daban. Walakin abu nabi sallallahu alaihi wasallam a'adahu alaihi bi shahadatayn, yayi manzo Allah ne wa ya maimaita masa shahadatan, wa karrarahu, ya karrara, ya maimaita li subuti indahu, wa yahfazu wa yukarrihu ala ashabil mashkur, falamma karrahu alaihi zaharahu min adhan, intaha. Sai suka ce saboda haka ne. Wa minha ma qalahu sahibul hidaya anna ma rawahu kana ta'liman fa dhanna tarji'an. Ai manzo Allah wai ya koya masa ne me koyarwa, yana koya masa ilimi ne, ba wai yayi idan ya tarji'i ba ne, saboda haka yayi tunanin tarji'i ne. Wa qad dhakara al-hafiz Zailai, Imam al-Hafiz Zailai cikin littafin sa Nasbur Raya sharhin Hidaya yake cewa me hadha al-aqwal, wa qala hadha al-aqwal mutaqaribain fil ma'na, wannan maganganu suna da ma'ana iri ɗaya. Summa raddahu fa qala wa yaraddu lafzu Abu Dawud qultu ya Rasulullah allimni sunnat al-adhan. Kaga me ai ba wanda zai mai da ruwayan Abu Dawud da manzo Allah yake cewa manzo Allah me ka koya min sunnan kiran sallah, fi summa taqulu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illa takfifan bihi sautak, ka ɗaukaka sautin, ka sauƙaƙa sautinka, summa tarfa'u sautaka, faja'ala min sunnati al-adhan, daga cikin sunnan kiran sallah. Haka Imam Ibn Hibban ya rawaito cikin littafin sa At-Taqasim wal Anwa, da Imam Ahmad cikin Musnad nashi. Wa kaza raddahu hadha al-aqwal al-Hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar cikin littafin sa Ad-Dinar ya mai raddin wannan magana. Qala al-Mubarakfuri wa radda hadha al-aqwal wajhun aka, ya shi ma mai da wannan magana. Wa minha anna fihi sunnatu su'i dhanni bi Abi Mahzura wa nasabu al-kada ilayhi min ghairi dalil. Suka ce to ai akwai mummunan zato ma Abu Mahzura saboda an nasabta masa kuskure akai. Wa minha anna Abu Mahzura kana muqiman bi Makka, ai ya kasance a garin Makka yake, mu'azzinin li alihi, yana kiran sallah ila an tuwfi, har lokacin da ya bar duniya. Wa kana wafatu sanata 59, ya bar duniya a shekara na hijiran manzo Allah shekara na 59 ya bar duniya. Kaga ya daɗe, shekara na 59 ya bar duniya. Wa kullu ma kana fi hadha al-madda bi Makka, Kuma duk wannan daɗe wanda yana garin a Makka, min as-sahabati wa min at-tabi'in, sahabbai da tabi'ai, su Abdullahi dan Abbas, su Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar duk shekara ya je aikin haji lokacin. Su Abdullahi dan Abbas makarantar su a nan take, da manya-manyan sahabbai su Abdullahi dan Mas'ud, su Abdullahi bin Zubair da sauran sahabbai da suke tare a garin Makka suna nan. Kaga me? Kanu yasma'una ta'adhini bit tarji, suna jin kiran sallah da tarji'i. Wa kadhalika yasma'u kullu man yaraddu Makka fi mawsim al-hajj, haka duk wanda ya zo garin Makka kiran aikin haji yana jin su. Wa huwa majmu'ul muslimin, wannan ne ake tara. Walau kana tarji'i Abu Mahzura ghayra mashru'iyya, inda ba shari'a ba ne ne da sun mayar masa. Wa kana min al-qata, da kaskun kuɗe, la ankara alaihi, da sun masa inkari. Walan yaqarrahu ala qata, ba za su tabbatar da shi akan kuskure ba. Walakin lan yasbit inkaru ahadan min as-sahaba, kuma babu wani sahabi ɗaya da masa inkari. Wa ghairihim an Abu Mahzura daga gare su. Fa zanna bi hadha butlan tilka al-aqwal, malamai suka ce to wannan magana ne wanda bai inganta ba. Wastadalla liman lam yaqulu bi mashru'iyyati at-tarjih bima rawahu Muslim an Umar bin Khattab, suka ce ai wanda bai yarda da tarjih ba, abin da Umar dan Khattab aka rawaito daga gare shi marfu'an, anna idza qala al-mu'azzin Allahu akbar Allahu akbar, qala ahadukum Allahu akbar Allahu akbar, thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa ya ce ya faɗi wannan ya faɗa. Qila yastafadu min hadha al-hadith anna al-adhan laysa fi at-tarjih, suka ce ana iya samun ba tarji'i bai, wannan magana ne. Wa tuqiba bi annahu yafsidu minhu aidan anna al-adhan laysa fi at-tarbi takbir wala tasbutu bi ayyi bi baqiyati al-kalimati, fama huwa jawabu anhu huwa al-jawab at-tarjih. Wastadalla bihi abu hadith Abdullah bin Zaid. Qala ibn Jawzi at-tahqiq, Abdullah ibn Jawzi haka ya faɗi wannan magana. Imam at-Tahawi cikin sharhi ma'ani al-asar ya ce kare a qawlu an yaqulu fil adhan as-sabah as-salatu khairun minan nawm, wasu sun ji cewa ba mi kar a ce ma as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah. Wa hatajja bi zalika bi hadisi Abdullah bin Zaid, suka ce hujjan su Abdullah bin Zaid bai kawo a cikin kiran sallah ba. Fastahabbu an yaqulu zalika fi at-ta'dhin lis-subhi ba'da as-salati ba'da hayya 'ala al-falah, kana hujjatun lahu fi zalika, suka ce hujja ne. Wa in lam yakunu zalika fil hadisi Abdullah bin Zaid, ko da baya ciki, saboda ai an samu Bilal yayi kuma manzo Allah ya tabbatar da shi. Mubarak Furi yake cewa fa kadhalika yaqulu anna at-tarji in lam yakunu fil hadisi Abdullah bin faqad allamahu Rasul sallallahu Abu Mahzura ba'da zalika, falamma alama Rasul zalika Abu Mahzura kana ziyaratun alayhi. Kaga manzo Allah da ya koya ma Abu Mahzura ciki ai ne wannan ƙari ne a cikin kiran sallar da ake yi da sauransu. A haka ya zo a cikin Bazrul Majhud tata hadisi Abdullah bin Zaid ma lafazahu hadha al-hadith yahtajju bihi ala sunan at-tarji, yana tabbatar da hujja akan sunan at-tarji. Bihi qala Shafi'i, haka Imam Shafi'i ya faɗa da Imam Malik, li'annahu sabata fil hadisi Abu Mahzura, saboda hadisan ya tabbata musu a wajen su, ya zo musu da hujja. Mushtamalat ala ziyadatin ghayra munafiya, kuma mai an tabbatar da ƙarin duka mai ba tare da an kore musu ba. Fa yajibu qawluhu wa huwa aidan muta'akkir min hadisi Abdullah bin Zaid, li'anna hadisi Abu Mahzura sanata 8, suka ce a shekara na 8 ne abun ya faru. Wa qala sahibul ma'arifati ash-shadud ma lafazahu wastamarra at-tarji' fi Makkah inda ahad ash-shafi'iyyah wa kadha lika salaf yashhaduna mawsim al-hajj kullu sana wa lan yunkir ala ahad. Haka Imam Shafi'i a lokacin da suke da a garin Makka akwai matsaloli da ya faru kamun zuwan Muhammad bin Abdul Wahhab. Akwai kalubalen da ake fama da shi a jikin ɗakin Ka'aba wajen sallah guda huɗu ne, mumbari a filin Arfa ma guda huɗu ne. Saboda ka ɗan Shafi'iyya da mumbarinsu, ɗan Hanafiya da mumbarinsu, ɗan Malikiya da mumbarinsu, Hanabila ma da mumbarinsu, kowannensu a jikin ɗakin Ka'aba da inda da limamin su yake tsayawa ke sallah, haka suke. Akwai wannan sabanin. Lokacin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya fara da'awa, abin da ya fara yi a garin Makka bayan an fara yaƙan kabarurruka da aka fara bauta a tsakanin Makka da Madina, da bishiyoyi da aka fara bauta musu, da aka fara yaƙan wannan, farko abin da ya fara yi na biyu sai ce to ai tunda dukkansu ya tara su aka zanna da su. Na farko Imam Malik ɗalibin Abu Hanifa ne, Imam Shafi'i ɗalibin Imam Malik ne, Imam Ahmad ɗalibin Imam Shafi'i ne, dukkansu akan abu ɗaya suke kai. Sai aka zanna aka yi mai aka tattauna. Saboda haka sai ya ce duka ya ba da fatawa akan cewa a koma limami ɗaya na ɗaya. Na biyu kuma shi matsayinsa na sarki a lokacin shugaba na ƙasar Saudi, shi ba ya yi amfani da fawansa na mulki don a mai da wannan abin ya zama guda ɗaya. Sai amfani da fawansa, aka yi amfani da hujja na malamai, shi kenan aka dawo da shi limami ɗaya, filin Arfa limami ɗaya, ɗakin Ka'aba limami ɗaya.
Daga lokacin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya bar duniya zuwa har yanzu ana kan wannan sunnar. Duk wanda ya je aikin haji, ya je limami ɗaya huɗu ba ko kuma a ɗakin Ka'aba haka, yana da lada a ciki, saboda shi ya dawo da wannan sunnar. Shi ya dawo da wannan sunnar, yana da lada, saboda shi ya dawo da wannan sunnar ya tabbatar da ita. Kuma duk da ake faɗa, misali yanzu da ake ce muku a ce mana yan wahabiyya, asali sunansa waye ne? Sunansa Muhammad. Me yasa ba za a ce mana Muhammadawa ba? Saboda a wajen su akwai hadisin ƙarya da aka rawaito cewa duk wani mai suna Muhammad ba zai shiga wuta ba, ko da kafiri ne. Kuma hadisin ƙarya ne. To kaga ba zai yiwu ba. To wannan akwai tuƙa da warwara, shi yasa ake kauce ma wancan, sai a ce ai wahabiyawa ne su. Kuma Muhammad bin Abdul Wahhab at-Tamimi cikin kabila ne da hadisi ya tabbata manzala ce me kabilar da za su fi kowanne kowanne zafi ma dujal babu kaman kabilan Tamim. Su ne za su masa zafi, su za su kashe shi ma. Dujal kansa yana daga cikin wanda da ana daga cikin wanda za su tsanani ma dujal, kabilan Tamim, kabilan su Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwanan nan nake ganin wani na cewa wai wancan wannan cikin wanda aka samu wanda ya fara cikin kawarij na farko da manzala ya magana, ya ce manzala i'dil fa innaka lan ta'dil, kai adalci dan baka yi adalci ba. Suka ce ai shi ma dan kabilan Tamim ne. Kuma ƙarya ne, ba haka ba ne. Saboda in ka tara wanda suke baka san karatu ba, sai ka faɗa abin da ka ga dama akai, ba za su ma musu. Allah ya rufa mana asiri. Lokacin shiga sallah ko kuma lokacin kiran sallah? Eh, da a kira. Okay, to ba damuwa. Akwai abubuwa da yawa da ya rage da ya kamata a ce mun karanta, amma za mu samu lokaci za mu ci gaba. Sannan malai ce ilam wal kulasatul qawlu anna at-tasabbutu as-salatu khairun minan nawm sunnatun sabita. Abin da yake tabbatacce kawai me shine as-salatu khairun minan nawm, tabbataccen sunna ce, ya halatta ana yin ta, sunna ce ta manzo Allah. Wa kadhalika hayya ala khairul amal, wannan bai tabbata ba. Akwai inda ga ce hayya ala khairul amal, zaka ji yan shi'an Iraki suna yi, kana jin kiran sallar su zaka ji suna faɗan wannan magana. Wannan bai tabbata manzo Allah ya faɗa ba. Domin man la asala lahu fihi, bai da asali. Fa yanbaghi al hadhr wa ta'dhir minhu. Ya mai malai ce wajibi ne a gwada mummunan abu ne. Mu a nan kasan ba mu san shi ba, amma in ka je kana kama gidajen rediyon Iran da sauransu zaka ji suna wannan hayya ala khairul amal, zaka ji suna faɗan wannan. Wannan bai dace ba, bai da asali a cikin musulunci. Wal inkaru ala ma yaf'aluhu, kuma dole ne a inkari wanda suke hada suke yi. Malaci al mas'alatu samina fi bayani aghlaqi al mu'azzinin, kurakurai da masu kiran sallah suke. Ila mai ce annahu yajibu ihtizaru ala al aghlaq allati yatarakkabu mu'zam al mu'azzinin wa hiya kasira. Da yawa masu kiran sallah suna yin kurakurai akan wannan. Na farko, maddul hamza min ashhadu. Hamza ba a mata madda wajen me ashhadu ɗin nan. Za ka ce ashhadu, a'a, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, rasulullah za ka faɗa. Kaga me? Sannan na biyu, maddul ba'i min akbar, Allahu akbar, wannan ba za yi madda ba. Akbar ba za yi madda ba. Allahu akbar kawai, akbar kawai shikenan, ba sai ai dogon. Bayan qalibul ma'ana ila jami'il kibar, kaga me? Sai canja ma'anan ya koma me wani abu daban. Wahiyal batal, kaga me? Mummunan abu ne. Na uku shine me? Alwuqufi ala ilah, la ilaha illa Allah. Za ka tsaya ne, ba za ka illa la, a'a, ba za yi wannan dogon ba. Illa Allah za ka tsaya kai, ba za ka ƙara wani abu a gaba ba. La ilaha illallah shine, ba za ka wuce abin da yake ciki da sauransu ba. Malai ce qala na shine mai qala Ibn Mulaqqin fa huwa kufrun. Ibn Mulaqqin ya ce kai wannan mutum ba zai iya fita a musulunci, amma akwai maganganu a ciki. Na huɗu shine mai idghamu dali an Muhammadin, ba za ka yi mai idgami ma Muhammad din ba, abin da yake ciki ba za ka yi abin da yake ya wuce gona da iri a cikin abin nan ba. Ashhadu anna muhammadar rasul, muhammadan ba Muhammadu ba, ba ashhadu anna muhammadur rasulullah, Muhammadu a'a, muhammadar rasulullah ya muhammadar rasulullah.
Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga rasulullah, wanda rasulillah, a'a, rasulullah shine ba rasulillah ba. Ba ka ce rasulillah, a'a, rasulullah, rasulu, ar-rasulu shine abin da ake faɗa. Ba ka ce rasulillah ba. Kaga me lamun din ba ka jata ba, kuma ra'un din ma haka. Huwa lahanul kafi, wannan lahanin ne ake lahanul kafi ne. Na biyar shine me? Tarkun nutq bil ha. Ba za ka faɗi me hayya ala salah, ba za ka haɗin a ƙarshe ba, a farko ne ake yin ta. Li'annahu yasiru da'iya ila an-nar. In ka ce hayya ala sala, to nan kaga hayya ɗin nan da kai, to kai kira ne zuwa fada, zuwa wuta, zuwa wuta kake kira. Kaga wannan mummuna abu. Shi yasa yana daga cikin abin da dole ne a kiyaye wasu lafuza da ake faɗa a ciki. Sadisan, na biyar, an yabdalul ha'i lis-salah, ha ko a canja me ha'un din da ke hayya ala sala'i, zaka ji da ha'i, to kaga wannan me bai da alaka, bara yi ha, babu wannan salah a ƙarshe, ha ha yake fita da shi. Malicin nabahu ala hadha al-qata al-allamatu Ibn Mulaqqin. Ibn Mulaqqin yayi bayani akan wannan a cikin sharhin da yana Umdatul Ahkam, yayi dogon bayani. Ibn Mulaqqin yana da sharhin Umdatul Ahkam, akalla ya kai mujalladi 10. Ibn shi wannan littafin Umdatul Ahkam da kake ya kai mujalladi 10. Wani mujalladin zaka samu hadisai da ake cikin su bai fi guda 20 da wani abu ko 30 ba, za ga an yi sharhin su, hanyoyin su ko za a kawo ma amma aiki sosai. Al-Ilam, ina da shi littafin. Idza lan yajibu, ya ce idza lan yajibu, wallahu ta'ala alam abin da yake ciki. Malai ke cewa shine wannan hadisi na ƙarshe. Sai mu zo in Allah ya kai mu muna da lokaci, sai mu zo wata rana mu zo mu ci gaba daga babu istihbab ittikad al-mu'azzin lil masjid al-wahid, mu'azzin wahid. Babu shin ya halatta a ɗauki mai kiran sallah masallaci ƙwaya ɗaya kadai, ko kuma ya halatta a kara da wani? Wannan ma kaga wani maganganu ne daban. Shin a samu wani lima, wani mai kiran sallan ɗaya ne, ko kuma a biyu ne, ko uku ne, gwargwadon inda ake gani uzuri da yake ciki, shin ya halatta ko bai halatta ba? Babu abin da za a yi musulunci fa sai me, sai an yi magana na karatu akai. Sai dai mutum baya karatu ko baya biyan karatu. Duk abin da yake na musulunci ba abin da Allah bai magana akan shi ba, manzo Allah bai magana akan shi ba. Takalmi in zaka sa an yi magana, riga in zaka sa an yi magana, shiga bayan gida in zaka yi an sa magana, an yi magana, in zaka fita gida an yi magana, komai an yi magana, sai dai mutum baya karatu da sauransu. Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da su riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, wannan ƙasa ta mu Allah ka mana maganin duk wanda suke neman mu da fitina na gida da na waje. Ya Allah, muna roƙon ka kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu, wannan ƙasa ta mu Allah ka mana sauƙi a cikin ta. Ya Allah, ka mana sauƙi a cikin ta. Ya Allah, wanda suke neman mu fitina na gida da waje Allah kafi mu sani, Allah ka mana maganin su. Kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.